Yanzu ana fargabar mutane 45 ne suka rasa ransu sakamakon ɓarkewar wata baƙuwar cuta a ƙauyen Gandutse da ke ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano. Rahotanni na bayyana cewa waɗanda lamarin ya ritsa da su galibinsu mata ne da yara ƙanana da kuma tsofaffi. Cutar dai na farawa ne da alamun zazzaɓin cizon sauro, gudawa da kuma amai, sai mutuwa. Lamarin ya fara firgita mazauna yankin ne bayan da suka ga aƙalla mutane biyar na mutuwa daga kusan cuta iri ɗaya duk rana ɗaya. Sun bayyana damuwarsu game da ƙaruwar mace-macen fuji'a a cikin makonni 2 da suka gabata, inda da farko suka danganta su da zazzaɓin cizon sauro ko zafi. Yawan mace-macen na nuni da cewa an samu ɓarkewar wata cuta da ba a san da ita ba. Abu Sani, wani mazaunin garin da ya rasa 'ya'yansa har guda biyu, ya ce da farko sun yi tunanin cutar zazzaɓin cizon sauro ce ke damun wani ɗansa mai shekaru 2, kuma duk wani abu da ya kamata likitoci su yi sun yi, amma yaron ya mutu. Ya ce bayan mako guda kuma wani ɗan nasa ya ƙara kamuwa, wanda daga bisani shi ma ya ce ga garin ku nan. Jami'an lafiya a asibitocin na Gandutse sun shaida cewa kawo yanzu an samu rahoton mutuwar mutane 20.